بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Lahadi ce da ta daidai da 24 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1432, daidai da 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na takwas daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihu Muslim, wallafar al'imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba manta ba, a jiya mun fara shiga babin farko a cikin wannan littafi da ya kira shi da babu wujubin riwayati an thiqati wa tarkil kazzabina wa tahdhir min al-kadhib ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babin da ke bayani akan wajabcin riwaya daga mutanen kirki amintattu da kuma barin maƙaryata da kuma tsoratarwa game da yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya. Ga waɗanda suka samu halartar karatun ajiya, mun yi cikakken bayanin gaɓoɓi guda uku da wannan babu yake ɗauke da su. Gaɓar farko ita ce, wajibi ne duk lokacin da za ka karɓo hadisi ka karɓo shi daga mutanen kirki amintattu masu gaskiya, kamar yadda yake haramun ne ka karɓo daga maƙaryata. Don haka wajibi ne a rabu da maƙaryata. Sannan wannan babu yana kwaɓa da tsoratarwa game da yi wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya. Al-Imam Muslim ya ce, wa'alam, ka sani, waffaqaka Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da kai. أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها. Abin da yake wajibi ga kowane mutum da ya san ilimi dangane da tantance ingantattun riwayoyi daga waɗanda suke ba ingantattu ba, wasiqatin naqilina laha min almuttahamina, da kuma ainihin iya tantance tsakanin amintattu da ke ciro hadisai ko riwayoyi, ya iya tantance su daga waɗanda ake tuhumar su da yin ƙarya. Allah ya ruya minha illa ma Arafa sihhata makharijihi, kar ya sake ya ruwaito daga cikin ire-iren waɗannan hadisai sai waɗanda ya san ingancin mafitarsu, wasitarata fi naqilihi, da kuma suturtuwa game da waɗanda suke cirowa. Yanzu a cikin waɗannan bayanai, kamar yadda za mu zo mu ji, al'imamu Muslim ya bayyana ainihin kenan a cikin hadisai akwai waɗanda suke sahihai ne, akwai waɗanda ba sahihai ba. A cikin masu riwaya akwai nagartattu, akwai waɗanda suke maƙaryata ne. Wannan faɗakarwa kenan. Wa an yattaqiya minha ma kana minha an ahli tuham, sannan wajibi ne yayi taka tsantsan ya nisanci riwayoyin da suka taho daga waɗanda ake tuhuma, wal mu'anidina min ahli biɗa, da kuma masu taurin kai daga cikin 'yan biɗa. Za mu dawo mu tattauna wannan gaba insha Allahu ta'ala, amma ina so in karance mana ainihin wato wannan babi gaba ɗaya ne, in fassara shi, sannan in zo in fara sharhin shi ɗaya bayan ɗaya insha Allah. والدليل على أن الذي قلنا من هذا هو اللازم دون ما خالفه. Dalilin da ke tabbatar da cewa wannan maganar da muka faɗi ita ce a bar da ta zama dole a yi aiki da ita ba saɓaninta ba, qaulullahi jalla zikruhu, maganar Allah wanda ambaton shi ya ɗaukaka da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku muminai, idan wani mutumin banza ya zo muku da labari to ku nemi bayani, ku yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin, dan kar ku afkawa wasu mutane cikin rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kuna masu nadama ga abin da kuka aikata. Suratul Hujurat, aya ta 6. Wa qala jalla sana'uhu, Allah wanda ambatan shi ya ɗaukaku ya sake cewa, mimman tardauna min shuhada, babu waɗanda za ku amince su ba ku shaida Sai shaidun da kuka yarda da su. Suratul Baqara, aya ta 282. Wa qala azza wa jal, sannan kuma Allah wanda ke da buwa da ɗaukaka ya ce: wa ashhidu zawai adlin minkum, ku kafa shaida da mutanen kirki daga cikinku. Ina fata an gane, wato aƙalla mutum biyu. Suratul Talaq, aya ta 2. Fadalla bima zakarna min hadhihi al-ayi, waɗannan ainihin ayoyi waɗanda muka ambata sai suka yi nuni anna khabar al-fasiq saqitun ghairu maqbulin. Duk wani labari da fasiki, mutumin banza, zai bayar, wannan labari watsatsi ne, ba abin a karɓe shi ba ne. Wa anna shahadata ghairi al-adl marduda. Sannan waɗannan ayoyi da muka ambata suka bayyana cewa shaidar wanda ba mutumin kirki ba a bar a mayar mishi ce, a yi watsi da ita. Wal khabar, to shi hadisi, wa in faraka ma'anahu ma'ana shahada fi ba'd al wujuh, ko da ike ma'anar shi tana ainihin shan bamban ta wasu fuskoki da magana karɓar shaida, wato karɓar hadisi da karɓar shaida, ko da ike akwai wasu fuskoki waɗanda ke da bambanci. Faqad yajtami'ani fi a'zami ma'anihima, sai dai kuma da karɓar hadisi da karɓar shaida suna haɗuwa ga mafi girman ma'anoninsu. Iz, domin kuwa, kana khabarul fasiki ghaira maqbulin inda ahli ilm, hadisin mutumin banza ba abin karɓe ba ne a wurin malamai, kama anna shahadatahu, kamar yadda shaidar mutumin banza ma mardudatun inda jami'ihim, a bar watsi da ita ce a wurin dukkanin malamai. To kaga inda karɓan hadisi da karɓan shaida suka haɗu, mutumin banza in ya kawo hadisi malamai ba sa karɓe, mutumin banza in ya shaida malamai ba sa karɓe. Kaga ashe akwai inda suke haɗuwa kenan, da karɓan shaida da karɓan hadisi. In dai har can mutumin banza ya kawo shaida ba za a karɓa ba, mutumin banza in ya kawo hadisi nan ba za a karɓa ba, kaga ashe sun haɗu a abu mafi girma kenan. Ina fata an gane. A ƙarƙashin haka kenan hujjojin da aka kafa wajen karɓar shaida za a iya kafa su wajen karɓar hadisi, abinda Imam Muslim yake ishara kenan. Wa dallati sunnatu, ita kuma sunna sai ta nuni ala nafi riwayatil munkari min al akhbar, game da kore riwayar ainihin wato hadisai waɗanda suke munkarai, ka nahwi dalalatil qur'ani ala nafi khabar al fasiq, kamar yadda Qur'ani ya nuni ga kore hadisin mutumin banza. Kaga Qur'ani ya yi nuni akan kore karɓan hadisin mutumin banza da ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Hadisi ma ya nuna haka. Wa huwa al-asar al-mashhur. To shi ainihin hadisin da ko kuma sunnar da ta nuni da kore ainihin riwayar mutumin banza ko munkari daga cikin hadisai shine hadisin nan wanda yake ainihin wato shahararre. Ina fata an gane. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da ya ce: man haddasa anni bi hadisin, wanda di ya ba da wani hadisi ya ce daga gare ni, yura annahu kadhibun, aka tabbatar da cewa ƙarya ne. Shine ma'anar yura. Yura ba aka gani ba, da aka gani ne sai zama yara, amma yura. Dan haka gashi ya ce babatna ku yura bi dhammil ya, wa dhakara ba'd al a'imma jawaz fath al ya min yara wa huwa zahirun hasan. Fa amma man damma al ya fa ma'anahu yuzannu, wa amma man fataha fa zahirun wa ma'anahu wa huwa ya'lam. Ma'ana in aka ce yura ake zato, wanda duk ya zo da wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka zaci wannan hadisi ƙarya ne, fa huwa ahadul kadhibina, to shi wannan mutum ɗaya daga cikin maƙaryata ne. Idan har ka kawo hadisi bi mujarradi malaman hadisi suka zaci ƙarya game da wannan hadisin naka, to kai ka waye gari ka zama ɗaya daga cikin maƙaryata masu yawa. A cikin wata nuska ko a cikin wata riwaya ta wannan hadisi, fa huwa ahadul kadhibaini, ku kiyaye, ahadul kadhibaini, ɗaya daga cikin maƙaryata guda biyu.
Idan ka kawo hadisi sai malaman hadisi suka zaci cewa wannan hadisin naka ƙarya ne, to kai ɗaya daga cikin maƙaryatan ne guda biyu. Wanne ne na farko? Shine wanda ya ƙirƙiri hadisin, kai kuma da ka zo kana yaɗa shi kai ne na biyu. Ina fata an gane. To Imam Muslim da ya kawo wannan hadisi sai kuma ya kawo isnadin shi daga baya, ya ce haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba haddathana Waki'un an Shu'ba an al-Hakam an Abdurrahman ibn Abi Layla an Samurah ibn Jundub حول السند. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أيضا حدثنا وكيع عن شعبة وسفيان عن حبيب عن ميمون بن أبي شبيب عن المغيرة بن شعبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذلك. Bayan da Imam Muslim ya kawo hadisin sai kuma ya biyo baya da isnadi. To me yasa bai fara kawo isnadin ba sannan ya ainihin kawo hadisin, kamar yadda ita ce ɗabi'ar da za mu ji ya gudana a cikin ta tun daga babin da zai biyo bayan nan? Wallahu alam. Daga ciki na dalilan haka shine Imamu Muslim a nan in kuka duba ba ya fara ƙulla babi ba ne wanda zai fara karantar da karatu tiryan tiryan. Ya yi sharhin wasu maganganu ne waɗanda yake marmaza yana ƙulle su da dalilai. Don haka in kuka dubi ayoyin da ya rinka kawowa, haka ya fara kawo ayoyin, wasu ma yana kawo ƙarshen su ko kuma farkon su, baya kawo su gaba ɗaya. Kenan abin da yake so kawai yana son ya ɗaure maganar shi ne da hujja. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, ya zama Imam Muslim ya yi haka ne kamar yadda al'ada al'imam Ibn Khuzaima take, shine hadisin bai cika asalin sharaɗin da Imam Muslim ya kafa a cikin wannan littafin ba. Ko da ike hadisin ya inganta, amma bai cika asalin sharaɗin ba. Wallahu a'lam. Abinda wannan babin yake karantar da mu jama'a shine abin da Imam Muslim ya kulla din, wajabcin in za a karɓa, a karɓa daga amintattu. A jiya mun bayyana in aka ce fiqa ana nufin wanda ke da cikakkiyar hadda kuma wanda ke da cikakken mutunci. Kamar yadda in aka ce maƙaryaci ana nufin wanda aka kama shi da ƙarya, imma a cikin hadisin mutane ko kuma a cikin ainihin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai dai wanda suke cewa muttahami, kamar yadda muka yi bayani a jiya, wato abin tuhuma, shine wanda aka same shi ya wa mutane ƙarya. Don ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai a ce ba za a karɓa ba. Me yasa? Sai a ce ana tuhuma ka da yi wa jama'a ƙarya, don haka akwai yiwuwar za ka iya wa Annabi ma sallallahu alaihi wa sallam. Ita wannan tuhuma da ake magana jama'a, ba ni ne ko kai ko wani malami da ke rayuwa a wannan zamani ko wannan karni zai tuhumci wani daga cikin masu riwaya ba. Su waɗannan masu riwayoyi da ka ji su kaf sun rayu tare da malaman da sun san su sanin da ainihin yake na haƙiƙa, kuma kaf ɗinsu waɗannan malamai sun gama yin maganganu a kansu. To waɗannan malamai su ake kira ulama'ul jarhi wa ta'dil. Duk wani wanda ka ji an ambaci sunan sha isnadi, suna da bayanin da suka yi akan cewa mutumin kirki ne ko mutumin banza ne ko kuma yaya ike, ko kuma su ce san ba a san shi ba. To abubuwan da waɗannan malamai suka faɗi a jiya mun lissafa kaɗan daga irinsu, to su ne ainihin madogara a cikin ilimi. Da haka in ka ji ana cewa an tuhumci wani da yi wa Annabi ƙarya, ba wai ni ne na tuhumce shi ba, ba wani ne ya tuhumce shi ba, a manyan malamai ne, malaman jarh wa ta'dil. Daga ciki akwai shi kanshi al-Imam Muslim, daga ciki akwai al-Imam al-Bukhari, al-Imam an-Nasa'i yana daga cikin su, al-Imam Abu Bakr ibn Abi Shayba na daga cikin su, haka dan uwan shi Uthman ibn Abi Shayba, haka al-Imam ad-Daraqutni daga cikin mutaakhirina, haka nan al-Imam Abu Zur'a, al-Imam Abu Hatim ar-Razi da shi da dan shi Abdurrahman suna daga ciki, haka nan al-Imam al-Fallas. Waɗannan malamai ne suna nan da yawa kamar yadda muka yi bayanin su a jiya. Sannan a cikin wannan isnadi da al-Imam Muslim ya kawo akwai wani abu wanda Imam Muslim ya waɗanda in Allah ya so duk lokacin da muka je wata munasaba makamanciya haka zan rinka muku bayani. Imam Muslim da ya koro isnadin farko ya ce haddasana Abu Bakar ibn Abi Shayba haddasana Waki'un an Shu'ba an al-Hakam an Abdurrahman ibn Abi Layla an Samura ibn Jundub.
Da ya tike wannan isnadi har zuwa ga Samuratu dan Jundub, shine sahabin hadisin. Amma waye malamin shi a hadisin? Abubakar ibn Abi Shaiba. Na fata an gane. Sai Imam Muslim sai sa ha. To wannan ha in aka zo faɗinta ba a ha ake faɗinta ba. Zan yi wannan tambihi musamman. Ɗaliban Ahlus sunna suna sha'awar wannan harka ta hadisi, amma ba sa sha'awar su je su zauna a koya musu. To wannan sharri ne, sai ka je an koya maka. Waɗannan irin alamomi da kake gani a cikin isnadi alamomi ne a rubuce, amma aka zo karanta su ana karanta su ne da cikakken abin da suke ɗauke da shi. Da haka in ka zo ba cewa za ka yi ha ba, a'a, ma'ana hawwala sanad shine ya sauya isnadin. Bayan ya gama kawo isnadin farko, wato ya samo hadisi ɗaya ta hanyoyi biyu. Hanyar farko daga malamin shi Abubakar bin Abi Shaiba ta tike kan sahabi Samura dan Jundub. Hanya ta biyu fa ita ma daga malamin shi Abubakar bin Abi Shaiba, don haka sai da ya ce aiban. To in ka zo ba cewa za ka yi an Samura ibn Jundubin ha, a'a, sai ka ce an Samura ibn Jundubin hawwala sanad. Wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba aidan haddathana Waki'un an Shu'ba wa Sufyan an Habib an Maimun ibn Abi Shabib an al-Mughira ibn Shu'ba qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama zalika. Hakanan alamomi da zaka gani a cikin isnadoji suna sanya sa'un da nunun da alif baki. Ba a cewa sana, ba a cewa sana sana sana, kuskure ne. Haddasana za ka ce. Suna rubutawa ne domin takaitawa, amma in ka zo karanta sai ka faɗi ƙarara. Ko kun fahimta? Saboda asali ana so ne a takaita rubutun, amma wanda ike saurare fa so ake saurari abin cikakke. Kamar sallallahu alaihi wa alihi sallama da ake sanya sadun wani lokacin, wani lokacin a sanya sadun da lamun da ainun. An ka zo ba za ka ce sala ba, in ka zo ba za ka ce sad ba. In ka ga sadun din kawai sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi sallama. In ka ga ainun da kuma ainihin wato jimun a gaban ainihin an ce qala Allah, sai ka ce azza wa jalla. Ba za ka ce qala Allah ka ce ainun jimun ba. Kun fahimta da kyau jama'a? Saboda haka su waɗannan kalmomin a wajen rubutu ne ake takaita su, amma a wajen karanta su abin da yake daidai shine a fito da su ƙarar a ambace su. Ko kun fahimta jama'a? Haka ka'ida take ga duk wanda ya karanta ilimin jarida ma. Idan kana labaran duniya, in kaga an rubuta ABU, kar ka karanta ta a ABU. A rubutu ne aka takaita maka, kai in ka zo sai ka ce Ahmadu Bello University Zaria, saboda kai ne ka san ma'ana ABU. Mai yiwa wannan sauraron karan ne ya shigo ƙasar bai san me ABU ba. Ko kun fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka. To bayan da al-Imam Muslim ya kulla ainihin wannan babi, za mu dan tattauna wasu mas'aloli kaɗan waɗanda suke ɗauke a cikin wannan babi kafin mu ainihin wato ci gaba da babi na gaba insha Allahu ta'ala. Daga cikin waɗannan mas'aloli jama'a, Imam Muslim Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi ya yi bayani dangane da mutanen da ainihin wato ake karɓan hadisi wurinsu da waɗanda ainihin ba a karɓe a wurinsu. Mun yi bayanan waɗannan abubuwa tun daga jiya, waɗanda yake in Allah so a yau ba sai mun sake ɗaukan lokaci domin mu ainihin wato maimaita su ba. Sai dai ina son ka san ƙarshe Imamu Muslim ya ce waɗanda suke da taurin kai daga cikin 'yan bid'a, ya ce waɗannan wajibi ne, lazumi ne a watsar da ruwayoyinsu. Kenan wannan magana tana nufin ba a karɓan hadisai wurin 'yan bid'a. Wannan magana tana da buƙatar tafsiri, domin in ka bar magana a yadda Muslim ya yi ta, don ka shiga cikin littafin kuma za ka samu tufka da warwara, don za ka ga shi kanshi Muslim kuma ya ruwaito hadisai daga 'yan bid'a. Amma sai ka natsu da kyau. Ya ce mai almu'anidina, masu taurin kai. Su wane ne almu'anidina ɗin nan? Wallahu alam. Daga cikin abin da malamai suka faɗi su ne waɗanda 'yan bid'a ne a cikin aƙida kuma ba sa ruwaito hadisi sai hadisin da kaɗai ya dace da bid'arsu.
Waɗannan haramun ne a kwaikwayo a ruwaito hadisi daga wurinsu. Dalili na biyu, ɗan bid'an da ya zama yana kirayar mutane zuwa ga wannan bid'ar tashi, ko da ba ta hanyar riwaya ba. Amma wanda yake yin bid'a, bid'ar shi a cikin aƙida ba a cikin ibada ba, ita ce fa malaman hadisi ke magana. Bid'o'i da ke yi a cikin ainihin ibada, salloli, azumi, ba waɗannan ne bid'o'in da malaman hadisi suke magana a kai ba. A'a, bid'o'i a wajen aƙida kamar me? Kamar khawarij, kamar Shi'a, ba Rafida ba, ka kiyaye, kamar Qadariyya. Waɗannan na daga cikin 'yan bid'an da nake so zan tsaya in tattauna misali akai, don ka ga a cikin wannan littafin na Sahihu Muslim da cikin Sahihul Bukhari da cikin Sunan Abi Dauda, zankame waɗannan littattafai suke da riwayoyin waɗanda suke da waɗannan siffofin, amma ba al-mu'anidina ba ne. Don haka ana maganar kar a karɓa daga al-mu'anidin, waɗanda suke da taurin kai. In ga sun ruwaito hadisi, wanda yake goyon bayan bid'a su ne, in baya goyon bayan bid'a su ba za su ruwaito ba, to ba za a karɓi hadisi wurin shi ba. Idan ka ga ya ruwaito hadisi, ko kuma in ka same shi, to za ka same shi ne yana kiran mutane zuwa ga bid'ar shi. Amma mutumin da yake da wata bid'a ta irja'i ko ta shi'anci ko ta khawarijanci ko makamantan haka, ba kaɗai yana ruwaito hadisin da ke goyon bayan shi ba ne, yana ruwaita kowane irin hadisi, ko da hadisin yana karo da aqidar shi. Kamar wa? Al-imamu Abu Nu'aymin Al-Fadl ibn Dukayn. Wannan malamin dan Shi'a ne, amma hatta hadisan da ke rugurguza mazhabin shi yana ruwaitowa kuma ya karantar da mutane. To kun ga irin wannan babu laifin a ruwaito hadisin shi in ya cika sharaɗi na biyu kuma shine ne sharaɗin da ke shine baya kirayar mutane zuwa ga wannan bid'ar tashi. A nan shine nake so zan yi amfani da wannan littafin Qurratu Ayn al-Muhtaj sharhin Sahih Muslim ɗin nan in dan lissafo mana wasu mutane da al-Imam Suyuti ya faɗi a cikin sharhin shi na littafin At-Taqrib wa Taysir wallafar al-Imam an-Nawawi. Suyuti ya mai sharhi ya sanya mishi Tadribur Rawi. Gashi nan malai yake cewa al-mas'alatu thalitha qad sarada Suyuti rahimahullahu ta'ala huna man rumiya bi bid'a mimman akhraja lahum al-Bukhari wa Muslim aw ahaduhuma. Imam Suyuti sai da ya biya tattaro waɗannan mutane ya lissafo sunan su kaf, ga su kuma yan bid'a ne, Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisai da gare su. Wahum su ne Ibrahim ibn Tuhman, Ayyub ibn A'id at-Ta'i, Dharr ibn Abdullah al-Murhibi, Shababa ibn Sawwar, Abdulhamid ibn Abdurrahman, Abu Yahya al-Hammani, Abdulmajid ibn Abdulaziz ibn Abi Rawad, Uthman ibn Ghiyath al-Basri, Umar ibn Dharr, Amr ibn Murra, Muhammad ibn Khazim, Abu Muawiya al-Darir, Warqa ibn Umar al-Yashkuri, Yahya ibn Salih al-Wuhabi, Yunus ibn Bukair. Kaga waɗannan dukkansu ‘yan bid'a ne. Malam yake cewa haƙula irumu bil irja, waɗannan malaman hadisi sun jefe su da irja'anci. To menene irja'anci? Wa huwa ta'khirul qawli fil hukmi ala murtakibil kaba'ir bin nar. Idan mutum ya sha giya ko ya zina ko ya sata, naka cewa waɗannan ɗan wuta ne, sai su ce to mu dai ba za mu ce komai ba. Wato murji'a suna da sassauci saboda dogaro da rahama Allah, sai suke ga duk laifin da kai dai kai musulmi ne kawai rahama Allah ba ta je gare ka. Da haka mutum ya sata aka ce dan wuta ne, sai su ce su ba za su ce komai ba, a barin an je lahira tukuna a gani. To wannan bid'a ce, saboda ta saba ma Alqur'ani, ta saba ma sunna. Ba a kafirta wanda ya sha giya ko wanda ya zina ko wanda ya sata, amma za a ce mishi fasiki, sunan shi kenan. Hukuncin shi kuma shine dan wuta ne sakamakon wannan aiki, sai in Allah ya tafe shi da rahma. To don me za su ji tsoron su ce mishi dan wuta? Sai su ce saboda rahama Allah tana da faɗi. To jinkiri game da ko sassauci game da masu aikata zunubai Har su ga cewa ba za su iya ce musu fasikai ko ba za su iya cewa Allah zai musu azaba da wuta ba, wannan bid'a ce. To kaga ga sunan kana ganin ainihin hadisan su burjik a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wannan bid'a ta shafi aqida, domin aqida ce mummuna, irja'i. Na ɗaya kenan. Bangare na biyu, Ishaq ibn Suwaid al-Adawi, Bahz ibn Asad, Harith ibn Uthman, Hussein ibn Numair al-Wasiti, Khalid ibn Salama al-Fa'fa, Abdullah ibn Salim al-Ash'ari, Qais ibn Abi Hazim, ha'ula'i rumu bin nasbi. Waɗannan kuma malaman hadisi suka ce nawasib ne. Menene nasibanci? Wa huwa bughdu Ali, shine kin Sayyidina Ali, wa taqdimu ghairihi alaihi, da kuma gabatar da wani kowane ne ainihin akan Aliyu. Ya zama baka ƙauna Aliyu, kana zagin shi, kana tsine mishi albarka, to wannan bid'a ce, nasibanci ne. Sannan waɗanda suke ƙasa da Aliyu a wajen daraja duk gaba ɗaya ka ce Aliyu shine na ƙarshe a cikin addini, to wannan bid'a ce. Ina fata an gane. Amma kaga ga sunan za ka yi ta jin hadisansu a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Abu Dawuda. Sai Isma'il ibn Aban, Isma'il ibn Zakariya al-Khulqani, sai Jarir ibn Abdul Hamid, sai Aban ibn Taghlib al-Kufi, sai Khalid ibn Makhlad al-Qatawani, sai Sa'id ibn Fairuz Abu al-Bakhtari, sai Sa'id ibn Ashwa, sai Sa'id ibn Ufair, sai Abbad ibn al-Awwam, sai Abbad ibn Yaqub, sai Abdullah ibn Isa ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, da al-Imam Abdurrazzaq ibn Hammam, kaji malamin su Bukhari ma, wa Abdul Malik ibn A'yan, wa Ubaidillah ibn Musa al-Absi, wa Adi ibn Thabit al-Ansari, hakanan Ali ibn al-Ja'ad, haka Ali ibn Hashim ibn al-Barid, hakanan Al-Fadl ibn Dukayn, malamin su Bukhari shi ma, da kuma Fudail ibn Marzuq al-Kufi, sannan sai Fitr ibn Khalifa, sai Muhammad ibn Juhada al-Kufi, da Muhammad ibn Fudail ibn Ghazwan, da Malik ibn Ismail Abu Ghassan, da Yahya ibn al-Jazzar. Ha'ula'i rumu bitashayyu. Waɗannan kuma malaman hadisi sun ce 'yan shi'a ne. Me yake nufi da ɗan shi'a? Ɗan shi'a ana nufin wa huwa taqdimu Aliyin ala as-sahaba, shine ce Aliyu yana sama da dukkanin sahabbai, har Abubakar da Umar da Usman, sai ce Aliyu na sama da su, amma baya zagin sahabbai. Ku kiyaye, mai zagin sahabbai malamai ba ɗan shi'a suke ce mishi ba, rafidi ake ce mishi. Mu ne a Najeriya duk abin da ya zo mana sai zo mana a birkiɗe. Zagin sahabbai ba shi ne asalin shi'anci ba, rafidanci kenan. Amma shi'anci shine gabatar da Aliyu akan Abubakar, to wannan bid'a ce. Bid'a ce ka ce Aliyu ya fi Abubakar, bid'a ce, amma ba kafirci ba ne. To amma masu irin wannan aƙidar ba sa zagin Abubakar, ba sa tsine mishi albarka. In aka ce Abubakar za su ce radiyallahu anhu. To khalifan farko fa sai su ce Abubakar ne khalifa na farko, sannan sai wa? Sannan sai Umar, sannan sai wa? Sai su ce Osman, sannan sai wa? Sai su ce sai Ali. To wajen daraja fa sai su ce Aliyu shine sama, sannan Abubakar, sannan Umar, sannan Usman. To bid'ancin nasu shine fifitar da Aliyu akan Abubakar da Umar da Usman, amma ba zagin ba. Saboda haka ku kiyaye, kar ku ji an ce ana karɓar riwaya wurin ɗan shi'a ka ɗauka zindiƙai waɗannan da ke tsinewa Abubakar da Umar ko suna kafirta su. Waɗannan a ilmance ba shi'a ake ce musu ba, rawafid ake ce musu. So sai ka kiyaye ka iya bambancewa. Duk da yake tarihin ya gurɓace a Najeriya, duk abin da ya tashi zuwa mana a Najeriya sai ka ga ya zo mana a karkace, sai a kasa fahimtar gaskiyar al'amari. Amma a ilmancen ana magana ilimi, akwai bambanci tsakanin rafidi, shine mai tsinewa sahabbai yana kafirta su, wannan zindiki ne, babu alheri tattare da shi ko misƙala zarrati. Amma waɗannan ga su Alfadl ibn Dukayn, al-Imam Abdurrazzaq da makamantansu, dukkan su waɗannan shi'a ne. Domin waɗannan hatta a cikin sahabbai da tabi'ai an samu irinsu. Yanzu misali Abdullahi dan Abbasin, Ammar ibn Yasir, Abu Dharr al-Ghifari, waɗannan dukkaninsu suna tare da Sayyidina Ali kuma suna faɗa da ainihin Muawiya. Za ka ce musu kafirai ba, domin mai hum shi'atu Ali, ɗan shi'ar Aliyu ne. Saboda haka asali cewa ɗan shi'a Ba shi ne bid'ancin ba, amma a Najeriya da abin ya zo mana a birkiɗa haka, sai zama hakan za a yi ta tafiya a bankare. Amma da ike muna tattauna matsaloli ne a bisa ilimi a nan, kun ji shi'anci shine gabatar da Sayyidina Ali a wajen daraja akan Abubakar. To wannan bid'a ce shi ma fa, ba an yarda da shi ba ne. Amma rafidanci to kafirtar da waɗannan sahabbai da kuma zagin su, wannan babu wani alkhairi tattare da masu yin su, babu ƙwaya ɗaya da aka karɓi hadisi a wurin shi. To in ka tambaya yanzu, shi'anci ne su Zakzaky suka kawo Najeriya ko kuwa rafidanci? Rafidanci suka kawo. To amma sai aka koma ana cewa abin shi'anci saboda rashin sani. Allah ya kiyaye. Thawr ibn Zaid al-Madni, Thawr ibn Yazid al-Himsi, Hassan ibn Atiyya al-Muharibi, Al-Hasan ibn Zakwan, Dawud ibn al-Husayn, Zakariya ibn Ishaq, Salim ibn Ajlan, Salam ibn Miskin, Saif ibn Sulaiman al-Makki, Shibl ibn Abbas, Sharik ibn Abi Namrin, Namirin, Salih ibn Kaysan, Abdullah ibn Amr Abu Ma'mar, Abdullah ibn Abi Labid, Abdullah ibn Abi Najih, Abdul A'la ibn Abdul A'la, Abdul Rahman ibn Ishaq al-Madni, Abdul Warith ibn Sa'id at-Tanuri, Ata ibn Abi Maimuna, Al-Ala ibn al-Harith, Amr ibn Za'ida, Imran ibn Muslim al-Qasir, Umair ibn Hani, Auf al-A'rabi, Kahmas ibn al-Minhal, Muhammad ibn Sawa al-Basri, Harun ibn Musa al-A'war al-Nahawi, Hisham ad-Dastuwa'i, Wahab ibn Munabbih, Yahya ibn Hamza al-Hadrami. Waɗannan haƙula irumu bil qabr, su kuma waɗannan hadisan suna nan cikin Bukhari da Muslim. Su kuma malaman hadisi sun ce ƙadariyawa ne. Abin da ake nufi da ƙadari ba ƙadiri ba, ba ɗan Ƙadiriya ba, ka kiyaye. Ƙadariyawa, wa huwa za'am anna sharra min khalqil abd, riya cewa sharri halitta bawa ne, wato idan bawa ya aikata wani sharri ko wani fasikanci, sai su ce ba Allah ne ya halitta ba, shi bawan da ya aikata haka shi ya halicci abin shi. Wannan aƙidar biɗa ce. To idan ne ita ba kaɗai yana ruwaito hadisan da ke goyon bayan shubuhohin shi ba ne, ba yana kiran mutane zuwa ga wannan mugunya aƙida ba, gashi ya zama malamin hadisi ne, yana da riwayoyi, za a iya zuwa a karɓi riwayar. Kenan ashe kafin ka je ka fara ruwaito hadisai daga malamai sai ka kware da ilimi don ka tace ka san suwaye ake karɓe, suwaye ba a karɓe. Ina fata an gane. Sannan sai Bishir ibn Sarri, rumiya bi ra'ayi Jaham. Shi kuma Bishir an jefe shi da ainihin wato bin ra'ayin Jaham dan Safwan, wa huwa nafi sifatillahi ta'ala. Su ne masu cewa Allah ba shi da wata siffa gaba ɗaya. Ar-Rahman Rahim, sai a ce waɗannan a kalmomi suna suna yana tabbatar da Allah yana da siffa ta rahama, sai su ce a Allah ba shi da siffa. Allah a sama yake, su ce a Allah ba a ko ina yake ba. Allah yana gani, su ce a'a, Allah baya gani. Allah yana ji, su ce a'a. Duk wani abu wanda yake siffa ce ga Allah sai su yi inkari. Wal qawlu bi khalqil Qur'an, sannan kuma yana da aqida ta cewa Alqur'ani ba maganar Allah bace, halitta ce cikin halittu. Sannan Ikrima maula ibn Abbas, Alwalid ibn Kafir, su kuma haula alharuriya, waɗannan haruriyawa ne, khawarij. Wa humul khawarij alladhina ankaru ala Ali at-tahkim, su ne waɗanda suka yi wa Aliyu tawaye saboda ya je a yi sulhu. Suka ce inal hukumu illa lillah, suka ce hukunci na Allah ne. Saboda haka suka yi wa Aliyu tawaye. Wa tabarra'u minhu, suka ce ba su ba Aliyu, wa min Usmana wa zurri wa zawihim, ba su ba Aliyu, ba su ba Usman, ba su ba masu goyon bayan su. Wa qataluhum, kuma suka yaƙi Aliyu, suka yaƙi Usman. Rubushin su yanzu suna nan a ƙasar Oman. Su ne kana kama tashar Oman a talabijin za a gan su suna yawo, ga su da wata wuƙa haka, kowa da wuƙa a nan ɗin shi. A yanzu sunan da suka shahara da shi a duniya shine Ibadiyya. Ina fata an gane Ibadiyya. Za ka same su ne suka yi ƙarfi, ga malamin su nan Ahmad ibn Ahmad al-Khalili, shine babban malamin su. Asalin wanda suka yadda a matsayin khalifan su yana nan yayi gudun hijira, yanzu kusan shekarar shi 90 a Makka, ya tsufa tun yana wajen shekara 40 a duniya.
To waɗannan ainihin mutanen ɗan bid'a ne, domin Qur'ani magana Allah ne. To in ka ce Qur'ani ba magana Allah ba ne, halitta ne daga cikin halittun Allah, to shikenan malamai sai su tsaya su tantance yaya kake game da wannan. In kana da tsaurin kai da kaza, ba a ruwaya hadisi a wurinka, amma aqida ce da kawai ka samu kanka a ciki, shikenan wannan kana da riwayoyi, kai mutumin kirki ne, kana kaza, ba ka ƙarya, kaza kaza, shikenan sai su karɓa. Don haka abin sai an tace, ku kiyaye. Wannan mas'ala ce mai zurfi daga cikin mas'alolin ilimin jarh wa ta'dil. Sai malam yake cewa Ali ibn Hisham rumiya bil waqf. Aliyu dan Hisham shi kuma yana da wata muguwa aqida ita ma game da Qur'ani, ita ce shi waqifi ne. Wa huwa an la yaqula al-Qur'an makhluqun aw ghayr makhluq. Shi kuma sai ce a'a, shi ba zai ce Qur'ani halitta ba ne, ba zai ce Qur'ani ba halitta ba ne. Magana ƙwaya ɗaya ita ce daidai, ita ce Qur'ani ba halitta ba ne, Qur'ani magana Allah ne. Faɗa haka sai ce ba zai faɗi ba. To ka yarda kenan Qur'ani halitta ne? Sai ce ba zai faɗi ba, shi dai ba zai ce komai ba. To yin shiru din ma bid'a ce, tun daga gaskiya ƙwaya ɗaya dole ka faɗa. A ce maka Allah ɗaya ne, amma Kiristoci sun ce Allah uku ne, sai ka ce to tunda haka ne ba zan ce komai ba. Dole ka ce ɗaya ne, in baka faɗi ɗayan ba to akwai wani abu a zuciyarka ne. Ina fata an gane. Sai Imran ibn Hittan. Imran ɗan Hittan kuma min al-qa'adiyya, yana daga cikin khawarijawa da ake kiransu qa'adawa, alladhina yarawna al-khuruj 'ala al-a'imma, waɗanda suke ganin halaccin yin tawaye da fito na fito da waɗanda suke shugabanni ne, ma'ana a zare takobi a yaƙi. Don haka wannan Imran ɗan Hittan ɗin har yake da waƙoƙi da yake rerawa wanda ya datse kan Aliyu, yana jinjina mishi, yana yaba mishi. Amma kuma ka gani gashi nan sun ruwaici hadisi a wurin shi. Su suna ganin halaccin haka, sai dai wala yubashiruna zalika, ba za su fito ba, amma suna ganin yin hakan halal ne, amma ba za su fito ba. To sai a kira su ainihin Shi'a qa'adiyya, an khawarij qa'adiyya. Waɗanda kuma za su fito su yaƙin gaba da gaba fa, sai a kira su khawarij haruriyya. Ina fata an gane wannan. Sai ka je ka yi karatu a cikin littafan al-Milal wa Nihal na al-Imam Ibn Hazm, na Malam Abdulrahim Abdul Karim Shahrastani, zaka ga irin yadda malamai suka karkasa su, da littafin Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilaful Musallin wallafar al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Duk malamai sun bayyana waɗannan 'yan ƙungiyoyi ɗaya bayan ɗaya. Sai malam ya ce fa haula mubtadi'a, kaga waɗannan 'yan bid'a ne, mimman akhraja lahum ash-shaykhan, waɗanda Bukhari da Muslim suka fitar da hadisansu, aw ahaduhuma, ko kuma ɗaya daga cikin Bukhari da Muslim. Intaha kalamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. Wannan ita ce ƙarshen magana da aka ɗauko daga littafin Tadribin Rawi na Suyuti. Ka duba juz'i na farko, shafi na 328 zuwa 329. Malam Muhammad Ali Adam ya ce wa huwa bahsun muhimmin jiddan, wannan bincike ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Wallahu ta'ala a'la a'lam bis-sawab wa ilayhi al-marja' wal ma'ab. Na fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To idan ka samu wannan littafi Samaratun Nazar fi Ilm al-Asar wallafar al-Amir As-San'ani mai littafin Subul Salam, za ka ga gamsasshen bayani dangane da wannan mas'alar. Amma a taƙaice, in kana son ka ga yadda aka tantance matsala a taƙaice a cikin rabin shafi, to ka samu littafin Nuzhatun Nazar sharhin Nukhbatu al-Fikr ta al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Don haka abin da Imam Muslim yake cewa a takaicen takaitawa shine abin da yake wajibi ga duk wanda ya san ka'idoji na karɓa hadisi da tantancewa, to ya karɓa daga wurin mutanen kirki, ya nisanci mutanen banza. Ina fata an gane. Sannan kuma ya yi taka tsantsan game da riwayar hadisi daga masu taurin kai daga cikin 'yan bid'a. To ina son ku kiyaye kalmar taurin kan nan, to tana da matuƙar ma'ana. Ka je ka karanta littafin Ahwalur Rijal wallafar al-Imam al-Juzajani, malamin su Imam Nasa'i da Abu Dawuda. Ya tsaya ya tantance waɗanne iri ne masu taurin kan, sai da ya lissafo sunan su kaf. Ya ce to waɗannan masu taurin kai ne daga cikin 'yan bid'a, don haka bai halatta ainihin a karɓi riwaya a wurinsu ba. In Allah ya so, mun jinkirta zuwa da wannan littafin ne saboda akwai wata munasaba Da in ta kai nan ne za mu zo da littafin mu takaita shi a cikin wannan muqaddimar insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan ba kuma ta ba, Imam Muslim ya yi bayani dangane da hujjojin shi da kuma dalilan shi na ainihin wato karɓar riwaya, ko waɗanda ya kawo ainihin wannan ayoyi, waɗannan ayoyi da kuma ya biya kakkawo waɗannan ainihin lafuzza na hadisai waɗanda ke tabbatar da cewa wanda duk ya ruwaito hadisi sai aka bincika sai aka ga cewa wannan hadisi nashi ƙarya ne, ko sai aka tsammaci wannan hadisi nashi ƙarya ne, to shi ɗaya daga cikin maƙaryata ne guda biyu. Na fassara mana a ƙarƙashin wannan riwaya, ko kuma shi ɗaya daga cikin jimillar ainihin maƙaryata ne. Sa'an nan ka duba yadda al'imamu Muslim a matsayin shi na malamin hadisi, domin galibin mutane abin da suke tsammani wai an ce malamin hadisi abin da ake nufi wai bai san Qur'ani ba. Yo ai duk wanda za a ce malamin hadisi to sai ya gama haɗa abin duk da ake nema game da Alƙur'ani tukuna. Shi yasa zai koma yana da tulul ba'a, yana da ƙwarewa, yana da iya ɗibo istinbati hukunce hukunce daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Kai ka dubi irin wannan ƙarfin kafa hujja da al'imamu Muslim ya da waɗannan ayoyi, yake nuna cewa tun da dai har Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa ba za a karɓi shaida ba sai daga mutumin kirki, kenan mutumin banza za a watsar da maganar shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa mutumin banza idan ya faɗi magana ba za a karɓe ta ba. To shi kenan ya yi daidai da maganar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi kenan cewa mutumin da ya zo ya faɗi hadisi sai aka ga cewa wannan hadisin nashi ko kuma ma aka tsammaci wannan hadisin nashi ƙarya ne, to ya zama ɗaya daga cikin maƙaryata. Kada a ne kenan, kada a karɓa. To tunda ko kada a karɓa, me bambanci da wancan kada a karɓi shaida da Allah ya ce? Ba bambanci. To ka duba yadda quwwatu taballu, irin ƙarfin kwankwada da Imamu Muslim ya daga jikin waɗannan ayoyi guda uku waɗanda suka tabbatar da haramcin karɓan shaida da karɓan magana daga wurin maƙaryaci ko mutumin banza, kamar yadda kuma hadisi ma haka. Saboda haka jama'a, a jiya na yi wata magana mai matuƙar muhimmanci. Muna rayuwa a wata irin ƙasa wadda waɗanda ake ganin cewa malamai ne suna hawa mimbaran ƙasa suna wa'azozi, kashi 99 ɗinsu za ka ga san ilimin hadisi ba. Waɗanda suke hawa mimbaran masallatan Juma'a da na Idi za ga cewa ba san ilimin hadisi ba. Abin da yake wajibi ga waɗannan irin mutane shine kafin su wa'azi da hadisansu su rinka zuwa suna bincikowa wuraren malamai masana cewa ko hadisin nan ya inganta. In ba haka ba, Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe mana a yanzu kusan duk wani littafi da za a yi hujja da shi na hadisi kaf, malaman hadisi a zamanin nan sun bi sun tace shi, sun bayyana matsayin hadisin. Me yasa ba za ka dogara da abin da suka bayyana ba tun da su masana ne, kai kuma ba masani ne a fagen? In ba haka ba fa sai ka haƙura da aikin malanta. Amma in ba haka ba za ka waye gari wannan hadisi na Imam Muslim zai ci ka. An takuna ahdal kadhibina aw ahdal kadhibaini, ka zama ɗaya daga cikin maƙaryata ko ɗaya daga cikin waɗanda suke abin tuhuma da ƙarya a hadisin. Wanda ya ƙage hadisin ya yi ƙarya, kai kuma ka zo ka yaɗa. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? Sa'an nan kamar yadda na fara ishara, Allah madaukakin sarki ya kawo wani kwarjini ga ilimin hadisi a yanzu. Su kuma matasa, matsalar da suke yaudarar kansu ita ce wai suna ganin ga littattafai nan ana siyarwa birjik, wai suna jin muna hujja da littattafai, saboda haka sai suke ganin yo ai ni ma na je na sai littattafai na tara ya isar min. Wallahi bai isar ba. Abinda suka ce, man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yadullu an sirat al-mustaqim, wanda ya ɗauki littafi ya koyi ilimi a ciki sai ya bata. Ina fata an gane. Yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi, wawa na tsammanin cewa littattafai suke shiryawa. Littattafai karatu ne a cikinsu, malamai ne suke shiryarwa ta hanyar littattafan da ake karantarwa. Shi yasa duk saurayin da yake son ilimin hadisi, kafin girma ya kama shi, marma zai je sauke girman kai, ko kuma ya haddace Qur'ani ana ce mishi Alaramma, sai yake ganin to shi yanzu ya hada hadda, yana ta yawo ana cewa ya hada hadda, ya hada hadda, ya koma a ce za a koya mishi. Ku kiyaye jama'a, Daga anguwan nan Tudun Jukun, yau shekara kusan 18, akwai wanda ya je ya same ni a Muciya, ya ce shi fa ya gama sakandare ta Arabiya, amma har ya gama ba abin da aka koya musu sai Baiƙuniya. Ya zo ne yana son koya mishi ilimin hadisi. Na ce madalla. Akwai ɗalibai nau'i biyu, akwai waɗanda suka fara, akwai waɗanda suka yi zurfi. Ne maka izini ka zo ka shiga cikin kowaɗanne, waɗanda suka yi daidai da kai sai a sa ka ci gaba da koya. Sai ce a shi sai dai a ware mishi nashi lokacin. Tuni kuma na ce ina da sana'ata, ba zai yi in ware wa kowa da daddare kuma in tara mutane ba, abin zai min yawa. Amma da rana in yi sana'ata, da daddare in tara jama'a, kaga rayuwa ta yi daidai kenan. Har zuwa yau bai je ya koyi ilimin hadisi ba, amma sai gashi yana magana akan hadisai. To da yaya aka yi? Idan kana ganin girman kai ko kuma cewa to har zuwa yaushe za ka zauna kuma ka fara koyon ilimin hadisi, ka ɗauki wannan misalin da zan yi. Mota ce ka je ka same ta a tasha, ga ta nan. Ka zauna zuwa ƙarfe 8 na asuba mota ta cika, saboda haka za a tashi a tafi Lagos ƙarfe 8 na safe. Sai ka ce kai sauri kake yi. Sai ka ce to ba za a tashi ba domin mota ba ta cika ba. Sai ka ce to bari ka kama hanya saboda sauri. Sai ka kama hanya. Ƙarfe 8 sai maka a daidai kawo Kaduna, a daidai lokacin su kuma sun taso. Sai suka zo suka same ka can wajen hanyar Abuja, a ƙasa kana tafiya. Suka tsaya za su ci abinci su shaƙata. A lokacin kuma ka fara gajiya, sai ka ce to gaskiya yanzu za ka shiga, to akwai wuri? Babu. Zai yi kuma ka koma baya, ka koma tasha? Ba zai yi ba. To galibi abin da masu wannan girman kan suke samun kansu kenan. Kana shekara 25 ka je malami ya koya maka, bayan shekara 2, shekara 3 ka iya, sai kai gaggawa, sai ka ce kai ba za ka bi a hankalin ba, kai abin da za ka bar ka sayo littattafai. In ka sai littattafan sai su ruɗa ka, in suka ruɗa ka sai kuma ka dawo kana faɗa da waɗancan da suka haƙura aka kora musu, bayan shekara 2 sun zama malamai. Wannan shine abin da yake faruwa a ƙasar. Jiya muke gaya muku malamin nan, Malam Muhammad Ali Abdu, Malam Muhammad Ali Adam, malamin hadisi ne, malamin lugha ne, har yanzu yana nan da ranshi a Makka, dattijo ne ya manyanta. Amma za ka ga manyan malamai a Makka sai su bugo musu wa da Allah ala ba ta malam, ina so in zo ba karantar da ni ilimin tasrifi. Sai malam, babban malami da kake jin shi, sai ka gan shi ya bugo motar shi ƙarfe 9 na dare, ƙarfe 11 na dare, ya zo ƙofar gidan ya zauna. A mishi izini ya shigo ya zauna, ya naɗe kafar shi a kan kafet, a karantar da shi. Bayan wata 3 ya iya wannan abu. Me yasa malaman ƙasar ba za su yi haka ba? Yau shekara 21 cif da wata 2, cikin watan Septemba muka kafa makarantar nan Darul Hadisi a Muciya. Na zo na ƙarrarar da littafai na fara karantawa. Da muka zo muka fara karatun nan a masallacin gidan Alhaji Lal Direba, Allah ya gafarta mishi. Alhaji Abdu Durgu, na faɗe shi da yadda aka fi sani shi ne, Alhaji Abdu mai agogo, yana nan da ran shi cikin kasuwar Sabon Gari, a anguwar yake, yana zuwa yana wucewa. Ran nan dai sai ya tsaya. Da ya tsaya yadda ake karatu, kashe gari kawai sai je kwaso littafan shi, ya zo shi ma sai ya shiga. A lokacin ina karantar da su ilimi ne game da rasmi, ƙa'idojin rubutun Alƙur'ani. Da aka yi karatu aka yi karatu, sai ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce akwai matsala. Aka ce me yasa? Yace to wannan karatun malaman garin nan na Ahlus sunna su ya kamata su zo su zauna ka karantar da su. Yace domin ina fahimtar in aka ci gaba da karantar da matasan nan, to Zariya za ta hargitse da rikici nan gaba a masallatan Ahlus sunna, saboda waɗannan yaran sun koyi abin da yake sun zama malamai, amma ba su aka sani malamai ba, su kuma waɗanda aka gani malamai su kuma ba san wannan abin ba. To za a yi rikici. Yau shekara 21 da wata 2, a cikin watan Septemba ya faɗi wannan magana. Da karatu ya karatu, a lokacin ina karantar da su tajwidi, qira'a, risala, Bulughul Maram, Riyadus Salihin. Waɗannan su ne littafan da ake a lokacin, ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare kullum, in ka cire Alhamis da Juma'a. Sai fara bin malaman ahli sunna da limamai na garin na, yana ce musu wallahi Ina son in gaya muku gaskiya. Akwai wani yaro ya je yawo karatu, ya zo ya tara yara ƴan uwan shi yana karantarwa. Wallahi ku zo mu shiga a yi da mu. Idan yaran nan suka iya karatun nan, to garin nan zai barke da rikici masallatan ahli sunna, saboda za ka miƙe kai magana, yaro zai zo ya ce maka ba haka ba, kuma za ka ga cewa ƙarshe sai suka ce Alhaji kamar ya samu tabuwa, yanzu yana cewa ba wanda ya iya karatu kenan sai an je kaza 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 kenan. Yau shekara 21 da wata 2 cikin watan September 1990. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Al-Imam Muslim ya ce babu taghlibul kadhib ala Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, babin da ke bayani akan nuna na ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma'ana yi wa annabi ƙarya ba kamar yi wa wani gama garin halittu ƙarya ba ne, saboda manzon Allah ya fi kowa kaf a cikin halittun Allah. Manzon Allah maganar shi hujja ce, maganar shi dalili ce, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama gaskiya ce yanke. Sakamakon hakan aka ce maka daga manzon Allah sai kaga kana tsuma kana barin jiki, dole ka bi. To kaga kenan aka yi manzon Allah ƙarya, barna za ta biyo baya ko? To shi yasa Imam Muslim ya ce to ƙarya ga manzon Allah abu ne mai muni ƙwarai da gaske. Dalili akan haka sai ya ce wa haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba haddathana Ghundar an Shu'ba wa hawwala sanad wa haddathana Muhammad ibn al-Musanna ibn Bashar. Nan ya ce ibn Bashar ko ya ce wa ibn Bashar a nusarku? Wa ibn Bashar shine abin da yake daidai. قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن منصور عن ربعي بن حراش أنه سمع عليا يخطب قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ربعي بن حراش ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai ne daga cikin waliyan Allah, shine wanda al-Imam Az-Zahabi ya kawo tarihin shi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, da al-Imam Ibn Abdul Barri a cikin littafin shi al-Isti'ab, da al-Imam Ibn Hajar a cikin littafin shi al-Isaba. Malami ne ya ce shi ba zai taɓa yin dariya ba sai ran da Allah ya nuna mai matsayin shi a aljanna. Sai abin ya ɗaure wa mutane kai, ba zai taɓa dariya ba sai ran da Allah ya nuna mai matsayin shi a aljanna. To wa za a ga wannan dariya ta shi kenan? Ana nan sai Allah ya ɗauki ran shi. Yana kwance a gado, ana can ana shirye-shiryen kabari, likkafani, ina za a samo makara, sai aka ji kawai gawa na kyalkyala dariya. Yana kyalkyala dariya can sai aka ji yana cewa an shidukum billah asri'u bi, ina gama ku da Allah ku gaggauta ku haɗa ni, fa inna Rasulallahi yantaziru dafan sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah na sauraron a rufe. Wannan ba labarin ƙarya ba ne, yana nan cikin waɗannan littattafai malaman hadisi suka ruwaito shi. Rubi'iyyu ibn Hirash su uku ne, da wa da ƙani da ƙanin su, kowanne sai da ya magana bayan ya rasu. Al-Imam Ibn Abi Dunya ya ruwaito da isnadin shi sahihi shi kuwa a cikin littafin shi Man Takallama Ba'da al-Maut, waɗanda suka yi magana bayan mutuwa. Na fata an gano. Rubi'iyyu dan Hirash ce annahu sami'a Aliyan yakhutubu, ya ji malamin shi Sayyidina Ali yana khutuba. Qala Ali ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce la takzibu alayya, karku min ƙarya, fa innahu man yakzib alayya yalijin nar, domin duk wanda ke min ƙarya zai shiga wuta. Wa haddathani Zuhair ibn Harb حدثنا إسماعيل يعني ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أنه قال إنه ليمنعني أن أحدثكم حديثا كثيرا أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من تعمد علي كذبا فليتبوأ مقعده من النار. Wannan riwayar kuwa daga Abdul Aziz dan Suhaib, shi ma tabi'i ne almajirin Anas, ya ce ya karbo daga Anas, Anas yana cewa innahu la yamna'uni an uhaddithakum hadithan kathira, abin da ke hana ni in yawaita karantar da ku hadisi ba wai ban san hadisan ba ne, na san su, amma abin da ke hana ni anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, manzon Allah ne ya ce man ta'ammada alayya kadhiban falyatabawwa maq'adahu minan nari, wanda duk ya mini ƙarya da gangan ya tattali mazaunin shi a wuta. Yace to tsoron kar in wa annabi ƙarya shi.
Yasa ba na yawan surutu, annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce. Jama'a, waɗannan fa su ne wa shahida shahidun min ahliha. Su sun ji hadisan ne daga manzon Allah. Ana shekarar shi 10 almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, tun yana ɗan shekara 10 yake zaune a wurin manzon Allah har ya kai shekara 20. A gidan yake ci, a gidan yake sha, shi yake kai niƙa, shi yake shara, shi yake komai. Ga hadisan yana da su da yawa, amma yake yana jin tsoron kan ya yawaita faɗi, garin yawaita faɗi ya ƙarya. Me yasa mutane ba za su yi taka tsantsan ba yanzu? Jama'a, al'amarin manzon Allah ba wasa ba ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa haddathana Muhammad ibn Ubayd al-Ghubari haddathana Abu Awana an Abi Hasin an Abi Salih an Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda ya min ƙarya da ganga sai ya tattali mazaunin shi a wuta. Abinda wannan gangancin yake nufi shine kana sane ka yi wa annabi ƙarya, amma in kuskure ya faru wannan ba a kama masu kuskure ai. To amma kuma me ake cewa? Ka yi taka tsantsan, saboda Laraba na cewa man kasura laghatuhu kasura saqatuhu, wanda duk ya cika surutu to kuskuren shi zai yawa a magana. Ka yi taka tsantsan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا سعيد بن عبيد حدثنا علي بن ربيعة قال أتيت المسجد والمغيرة أمير الكوفة قال فقال المغيرة سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن كذبا علي ليس ككذب على أحد فمن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Aliyu ɗan Rabi'a ya ce a taitul masjida, na je masallaci. A nan wani masallaci ke nufi? Masallacin Kufa. Wal Mughiratu amirul Kufa, a lokacin Mughira ɗan Shu'ba shine gwamna a Kufa. Qala awa Aliyu ɗan Rabi'a ya ce fa qala al Mughira, sai na ji Mughira yana wa'azi, a cikin wa'azin shi sai na ji yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin, yi mini ƙarya fa ba kamar yi wa kowa ƙarya ba ne, saboda darajar manzon Allah ai ba daidai yake da kowa ba kuma ko. Jama'a mun fahimci wannan? Da gwargwadon ƙarfin maganar mutum a jama'a da gwargwadon munin yi mishi ƙarya. Yanzu kawai da wani zai shiga gidan jarida ya buga cewa gwamna ya ce gobe kada wani ma'aikaci ya zo aiki a jihar Kaduna. Wannan magana ɗaya take da ka je kicin ka yi ƙarya, kicin ɗin gidan wani, ka ce mai gida ya ce yau ba zai dawo ba, don haka a raba abinci ban da shi. Akwai dameji a gidan ko? Amma wannan ƙaryar za ta kai damejin da za ta haifar a jiha? Saboda haka in ka fahimci wannan misalin, to walillahi al-masalul a'la. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ƙarya to kawo dameji ne a cikin addini, saboda mutane za su ginu akan wannan ƙaryar. Yanzu dubi azumin tsofaffi. A musulunci babu wani azumi da aka shar'anta aka ce to in na tsohuwa ga naku, to baba tsoho ga naku. Sai suka tashi sai suka kirkira sai suka kawo ƙarerayi. Wannan azumi ne da tun a jahiliya ake yin shi. Kawai sai suka ce annabi ya ce wanda ya azumin tsofaffi yana da lada kaza, wanda ya kaza yana da lada kaza. Shikenan sai mutane suka waye gari tun tsofaffin ne yake har aka koma ma kowa ke yi. Tun azumin tsofaffin kawai ake azumta har sai zama a azumci watan azumin tsofaffin, a azumci watan sallar tsofaffi Sha'aban. Dan haka wani sai wata 3 yana azumi, yayi Rajab, Sha'aban, Ramadan. Ibn al-Qayyim a cikin Manar Munif ya ce annabi bai taba yin haka ba tun da yake sallallahu alaihi wa alihi sallama. Idan kun fahimci wannan, to damejin da yi wa annabi ƙarya ke haifarwa a musulunci fa tana sauya mutane ne daga addinin da Allah ya aiko annabi da shi zuwa ga wani addini daban. Mutane su ta bauta Allah da wasu abubuwa daban. So da in kai ba malamin hadisi ba ne, ka je wurin malaman hadisi su zayyana maka waɗannan hadisan da za ka rubuta littafi kai hujja da su, ina matsayinsu. Waɗannan hadisan da za ka huɗubar juma'a da su, Waɗannan hadisan da za ka yi wa'azi da su, waɗannan hadisan da kake karantar da 'yan mata a Islamiyya, waɗannan hadisan da kake karantarwa a soro, hadisan nan da kake karantar da 'ya'yan musulmi, ka je malamai su bayyana maka me matsayin. In ba haka ba za ka waye gari ka zama maƙaryaci. Ta iya ka ce ai ba kai kai ba, kai ma ka samu a rubuce ne. Duk abin da ka samu a rubuce sai karanta, sai kuma karantar, sai an bincika. قال وحدثني علي بن حجر. Kaga gashi ne ya ce faman kadhaba alayya, ko karashin hadisin Mughira dan Shu'ba, inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Yi mini ƙarya ba daidai yake da yi wa wani ƙarya ba. Yanzu wa yake ruwaito wannan hadisin? Mughira dan Shu'ba ya ce annabi ya ce yi mishi ƙarya ba daidai yake da yi wa wani ƙarya ba. Faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Annabi ya ce duk wanda ya mishi ƙarya ya tattali mazaunin shi a wuta tun a nan duniya. Jama'a, zai yi yanzu wannan sahabin da ya ruwaito wannan hadisin yawa annabi ƙarya? To amma in Shi'a yana daga cikin waɗanda suka jeranta a cikin maƙaryata. Alu Kashiful Ghafa da shi da Khomeini da waɗanda suka gabace su, in suka zo sai su ce daga cikin maƙaryata cikin sahabbai har da ainihin Mughira dan Shu'ba. Gashi kuma Mughira dan Shu'ba ya ruwaito annabi sallallahu alaihi wa sallama ga maganar da yake faɗi. Idan kuka koma kuna karanta hadisan, za ka ga daga cikin riwayoyin da Imam Muslim ya hujja da su tun a can baya har da ainihin hadisin Mughira dan Shu'ba cewa man haddasa anni bi hadisin yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibaini. Mughira biyar ruwaito wannan kuma ya koma yana ƙarya. Rashin sanin suwaye sahabbai ne. Allahu akbar. Babun nahyi anil hadisi bi kulli ma sami'a. Babun da ke bayanin an hana ka karar da duk hadisin da ka ji. Duk hadisin da ka ji. Akwai hadisi ɗaya ko? Na. Wa haddathani Ali ibn Hujr as-Sa'di, haddathana Ali ibn Mushir, akhbarana Muhammad ibn Qais al-Asdi al-Asadi an Ali ibn Rabi'a an Ali ibn Rabi'a al-Asadi عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمثله. Kaga wata hanyar Imamu Muslim ya sake kawowa wadda ya ƙara wa waccan ƙarfi da ita, ya ce iri ɗaya da wannan riwayar da waccan, sai dai wa lam yadhkur, a cikin wannan riwayar bai ambaci inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin ba. Na fata an gani. Babun nahyi anil hadisi bi kulli ma sami'a, babun da ke bayanin hani game da karar da duk hadisin da ka ji. Sai ka ɗauki wannan ya zama maka ka'ida kuma ladabi. Ko ba hadisi ba, ko labari ne ka zo ka zauna a wurin masu shan ti, ko ka tsaya siyan balangu ka ji ana labari, kaka isar da shi gaba, inda ka ji shi ka bar shi a nan. Ma'ana yanzu ana tarbiyantar da mu ne ba duk hadisin da ka ji an ce annabi ya ce za ka je ka karar ba, sai ka tsaya ka tantance. To ka ɗauki wannan ya zama maka tarbiyya, ya zama ko labarai a gari ba kowane labari ka ji za ka je ka karar ba. In ba haka ba kana nan wata rana sai matarka ta ce ƙarya kake. Saboda haka ka kiyaye, ƙa'ida ce. قال وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري حدثنا أبي حول السند وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أبو هريرة الله تعالى بشير دايتي منزل الله صلى الله عليه وآله وسلم يأتي كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. Ya ishi mutum ya zama maƙaryaci ya zan yana karar da duk abin da ya ji, duk hadisin da ka ji, duk labarin da ka ji, ka je sai ka isar da shi. Wannan kaɗai ya ishe ka ka zama maƙaryaci a duniya. Kun ji Abu Huraira shi ya ruwaito wannan hadisin. To shi ma yana daga cikin waɗanda 'yan Shi'a ke zargi fa da cewa wai shi ma maƙaryaci ne, ne wa annabi ƙarya. Asalin fitinar ita ce matuƙar baka yi karatu a lokacin da ya dace ba, kuma kana sha'awar malanta a lokacin da ka waye gari baka yi karatu ba, dole za ka waye gari ka shiga surkulle. Wannan ita ce cutar da ta shafi ainihin da yawa daga cikin 'yan Shi'a. Lokacin da Malam Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, yake ce mana ku yi karatu, ku yi karatu, duk inda aka je sai ce ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu.
Wallahi tallahi, ko Abubakar Mahamudu Gumi bai taɓa karanta aya ya fassara ta ko hadisi ba, wannan kaɗai yi mana a Najeriya, wa in bature ne sai an biya shi consultation fee. Bature duk shawarar da zai baka sai an biya. To ku yi karatu, ku yi karatu, kuma kai ka tsaya ka ji wa ke ce maka kai karatu. Malami ne, malamin wani iri? Ba malami gari magari ba, mujtahidin malami, ba mujtahidi ba fa hasab, alƙali, ba alƙali ba fa hasab, wanda yake da kujera a Rabitatul Alamil Islami, wanda har bayan rasuwar shi yanzu kujerar tana nan ta zama empty. Wannan in ka samu sauraron shi a kaset so ɗaya daraja ce, balle a ce kullum Asabar da Lahadi shekara 40 ya fito ya karantar da mutane. Amma a ce mutane ba su faɗaka akan wannan wasiyar kaɗai ta isar, ko bai karantar da komai ba, cewa ku yi karatu. Ka taɓa jin wani mai kuɗi yana cewa ku nemi kuɗi? To ka tsaya ka auna. Tun da kake baka taɓa jin wani mai kuɗi yana cewa ku nemi kuɗi, ku nemi kuɗi. Eh, to malami yana cewa ku yi karatu, amma ku zauna kuna bacci. A lokacin da yake faɗin wannan kalmar, jama'a, takarda zai rubuta maka kawai, kana kaiwa Madina sai a saka ka a aji. Saboda shi jigo ne daga cikin jigajigai. Wannan damar a yau duk Najeriya ba wanda ke da irinta. Dama haka ne, haka suka ce Turawa, opportunity comes once in life. So ɗaya ne dama take zuwa, in ka sake ta kuɓuce shikenan. Zuwa za ka yi falon shi a lokacin ya rubuta takarda ya baka. Kana zuwa Madinan ka miƙa ta a Imadatul Qabul wa Tasjil, kawai sai a rubuta sunanka. Yana dariya yana rubuta sunanka, sai ce tafi kai ka kulliyatul hadith ko tafi kai ka kulliyatul Qur'anul Karim, shikenan. Amma muka waye gari aka yi watsi da wannan abu. Me yasa ba za a shiga hayaniya a Najeriya ba? Kuma me yasa Allah ba zai haɗa mu da ƴan ma dabba habba ba yanzu, ƴan hayaniya ba za su ƙara ruɗa mutane? Allah ya ba mu abin da yake ɗaiɗaiku ne suka sami irin shi a duniya a wannan lokacin, sai ba a gane ma'ana abin ba, wawaye suka yi ta faɗa da shi. Aka waye gari ba a yi karatun ba. Kuma yanzu girma ya kama mutanen da malam ɗin ne yake ta cewa ku yi karatu, ku yi karatu, ku yi karatu. A lokacin mutum 84 jami'ar Ahmadu Bello ta kora. Malam Abubakar Gumi ya je ce in kuka yi mana haka ba ku yi mana adalci ba. Yara ne, abin da suka yi ba malamai ba ne, ba sun yi ne da sunan musulunci ba, wauta suka yi. To Allah gafarta malaya kake so? Yace do Allah su ci albarkacin mu a yafe musu. Aka ce an yafe musu su dawo. Sai suka ce ƙarya ne, kafirci ne, ba za su dawo ba. Ƙwaya ɗaya daga cikinsu, ƙwaya ɗaya da ya laushin kai a daidai lokacin sun tafi jami'ar Bayero, sun je sun kafa itikafi a masallacin biyu ke Old Campus. Akwai malamanmu guda biyu sun zo daga Madina. Ali Nasir Faqihi professor ne a aqida, Zarban al-Ghamidi professor ne a aqida, shine limamin Quba a yanzu, shine bursar na Islamic University. Suka zo suka same su, kai eh to ku zo ga daura an fara yau shekara 31 kenan wannan magana da nake. Ku zo ga daura an fara, ku shiga, za mu kai ku Madina ku yi karatu. Sai ɗayan su ya ce to mu ba yanzu ba ta karatu ake ba, kajuwawa yanzu gwamnatin musulunci za ku kafa gwamnatin musulunci. To Allah Nasirul Faqihi shi ya iya irin wannan hayaniya shi ma sai Allah akbar ya ce zan kafa muku. Sai suka taho. Eh, suka bi shi. Shi ne fa cikin hikima aka samu wannan ɗaya daga cikinsu electrical electronics engineering yake karanta, yana part 2 a nan ABU. He was the best student a lokacin, shine Bashir Umar Ali. Da aka lallaba da aka tafi Madina da shi ya karatu, yanzu ga shi nan professor ne a hadisi. Digirin shi na farko da na biyu da na uku duk a hadisi. Me kake tunani? Waɗannan mutum 84 ba sun koma sun yi karatu yau me kake tunani? Ɗaya daga cikinsu lokacin da muna tare da su fa, ɗaya daga cikinsu lokacin nan ba sakwace ne, ba fulatanin garin Kawoji.
Shi a lokacin dalilin da ya sa shi ya ƙi shiga wannan hayaniyar, shi ma ustazun ne mai zafin kai a lokacin, amma yana ɗan kaucewa, yana ɗan zuƙata ba, za ka ture shi. Yau professor ne a biochemistry, yau bai wuce watanni 3 ko 4 da sauka ba, shine minista na science and technology na Najeriya, Professor Abubakar Kawoji. Abinda wannan magana ya sa na ɗauko maka tarihin, in ba dan waɗannan matasan suka cutar da mu a wannan lokacin ba, kaji yanzu ɗayansu professor ne a hadisi, kaji ɗayansu yanzu professor ne a biochemistry, ba guda 84 ɗin nan professors ne a me ABU za ta fita daga hannunmu yanzu? To amma muna da malami irin Abubakar Gumi wanda zai zaunar da mu ya ce mana ku yi kaza, kar ku yi kaza, kai in zo rubuta ma takarda, zo ka tafi wuri kaza. Lokacin Abubakar Gumi ya rubuta maka takarda, duk inda ka je hannu biyu za a karɓe ka. Ina nan da irin wannan takardar da ya rubuta min yau shekara 20 da wani abu. Duk inda ka je za a karɓe ka hannu biyu. Kuma takarda ce da biro kawai yake rubuta ta, ba da kwamfuta ba, da biro zai rubuta, ya sa hannu ya kasa ya buga kawai. Kana zuwa kawai ka miƙa ta kai shiru, sai ka ji an kira direba an ce a kai shi masauki. Dare waye kenan, in gari ne waye shi kenan a ce a kai shi aji. Amma aka yi misusing that brighter opportunity, wannan dama mafi haske da muka samu, yanzu gashi nan ta kulle mana, ba mu da irin shi yanzu. Duk hayaniya ne, duk yan hayaniya ne, aka yan rudu ne. To me yasa yanzu ba za a zo ka ga mutum yanzu ya yi kinkime man naɗi a ka da alkyabba guda uku tana jan ƙasa, amma ba abin da ke cikin shi sai gata nan gata nan ku, sai gizo da koki, saboda sanda ake son yayi karatun ya saka kanshi a fitina. Haka a yanzu waɗannan matasan idan ba su dage sun yi karatun ba, nan da shekara 30 su ma su ne za su zama 'yan ruɗu da 'yan hayaniya, sai zama inda akuyar gaba ta sha ruwa nan ta baya za ta sha. Ba ma fatan Allah ya nuna mana haka, amma dole ne a tashi a ɗauki mataki. Shi duk malamin da ya san matasa na zuwa su taru su kewaye shi, to ya marmaza ya tsara musu barnamaj game da ilimi na addini, game da ilimi na boko, game da sana'o'i. To shine za mu waye gari mu zama productive, mu zama 'ya'yan albarka. Amma ba haka ba, ba wata albarka ga yawan da ta zama ba a iya tsinana komai. Ƙasar China sun fi kowa yawa a duniya yau, amma ba sa kukan yunwa, saboda suna noma, suna da aikin yi, suna karatu, suna kaza, suna kaza. Ashe yawa ba shi ne aibi ba. Sai ka ga matanka huɗu, ƴaƴanka 30, ba ka da matsala, saboda me? Ka ba da ƙwazo, matanka suna aiki. Sai ga wani yana can arne ne mai mata ɗaya da ƴaƴa biyu, kullum yana kukan talauci, ba shi mai yawa. Saboda haka jama'a, wannan na daga cikin sako da nake fatan Allah Maɗaukakin sarki albarkaci zukatanmu da tsayawa mu daure ne abin da ya dace a san da ya dace. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To malam bayan da ya gama kawo mana wannan hadisi na ainihin wato al-Imam Muslim, na ainihin al-Imam Abu Huraira, cewa kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, ya ishi mutum zama babban maƙaryaci ya rinka ba da labarin duk abin da ya ji. Sai kuma ya ce wa haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba haddathana Ali ibn Hafs haddathana Shu'ba an Khubayb ibn Abd الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمثله. Kaga annan Imam Muslim ya kawo wannan hadisin dai na Abu Huraira, amma da wata hanya, sai ce irin shi ɗaya. Wa haddathana Yahya ibn Yahya qala akhbarana Hushaym an Sulaiman at-Taymi an Abi Uthman an-Nahdi qala qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu بحسب المرء من الكذب أن يحدث بكل ما سمع. Wannan kuma magana ce daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Umar yake cewa yo ai ya ishi mutum zama maƙaryaci ya rinka karar da duk abin da ya ji. Irin waccan magana da Annabi ya faɗi kenan, sallallahu alaihi wa sallam. Wa haddathani Abu Tahir Ahmad ibn Amr ibn Abdullah ibn Amr ibn Sarh قال أخبرنا ابن وهب قال قال لي مالك اعلم أنه ليس يسلم رجل حدث بكل ما سمع ولا يكون إماما أبدا وهو يحدث بكل ما سمع. عبد الله بن وهب يتي قال لي مالك، مالمينا إمام مالك الأصبحي، Ya yi min wasiya, ya ce da ni: i'lam, ka sani ya kai Abdullahi, annahu laysa yaslamu rajulun haddasa bi kulli ma sami'a. Duk mutumin da yake ba da labarin duk abin da ya ji, to ba zai taɓa kuɓuta daga ƙarya ba. Wala yakunu imaman abadan, har abada ba zai zama jagoran mutane ba matuƙar yana faɗin duk abin da ya ji. Wa huwa yuhaddisu bi kulli ma sami'a, alhalin yana karar da duk abin da ya ji. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال: بحسب المرء من الكذب أن يحدث بكل ما سمع. أبو الأحوص يتي عن عبد الله، daga Abdullahi, wato Abdullahi dan Mas'ud kenan. Duk sanda ka ji cikin sahabbai an ce daga Abdullahi, to babban shine Abdullahi dan Mas'ud, shi ake nufi. Qala, ya ce bi hasabil mar'i min al-kadhibi, ya ishi mutum ƙarya, an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, ya rinka karar da duk abin da ya ji. Wa haddathana Muhammad ibn al-Musanna قال سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول: لا يكون الرجل إماما يقتدى به حتى يمسك عن بعض ما سمع. عبد الرحمن بن مهدي يتي mutum ba zai taɓa zama shugaba da ake kwaikwayon shi ana bin shi ba har sai ya rinka kame bakin shi daga wasu maganganun da yake ji. Wasu maganganun in ka ji su, sai ka kame bakin ka, kakka karar da su. In ba haka ba, za a rinka zaman ƙure, ana ƙure ka. To matuƙar ana ƙure ka kuwa, ya bi ka, waye zai ladabi? Ba wanda zai abu nan. Saboda haka wata magana in ka ji ta, sai ka ja bakin kai shiru, shine mutuncinka. Wa haddathana Yahya ibn Yahya akhbarana Umar ibn Ali ibn Muqaddam an Sufyan ibn Husayn an Sufyan ibn Husayn قال سألني إياس بن معاوية. سفيان بن حسين يتي إياس بن معاوية تنبيني، فقال يتي: إني أراك قد كلفت بعلم القرآن. Yace na ganka ka ainihin wato jarabtu, ka kwaɗaitu, kana matuƙar lazimta ainihin wato ilimin Alƙur'ani. Faqra alayya suratan, to karanta min sura guda ta Alƙur'ani, wa fassir, ka fassara mini, hatta anzura fi ma alimta, dan in dubi irin abin da ka sani a Qur'ani, dan na ga kullum kana nazarin Qur'ani. To dan yi min karatun ka in ji yaya al'amarin naka yake. Qala, ya ce, fa fa'altu, sai na karanta wata aya sai na fassara. Wa qala li, sai ya ce: ihfaz alayya ma aqulu laka, to ka kiyaye min abin da zan faɗa maka, zan yi maka wasiya. Iyyaka washana'ati fil hadisi, ina jan hankalinka game da ainihin wato yawaitawa, game da ainihin cika kawo ainihin wato hadisi. Ina fata an gane. Gashi ne cewa ma'ana kalamihi annahu hazzarahu an yuhaddisa bil ahadith al munkara. Ina gargaɗinka da ainihin munanawa game da hadisi, kakka rinka kawo munanan hadisai. Fa innahu, domin kuwa, qallama hamalaha ahadun illa dhalla fi nafsihi. Kaɗan ne waɗanda mutum zai ɗauki hadisan ƙarya, munanan hadisai, yana yaɗa su, sai ya samu ƙasƙanci a cikin ran shi. Wa kuzziba fi hadisihi, kuma wata ran sai an ƙaryata shi a cikin maganganun da yake kawowa. Ma'ana, na ji ka iya tafsiri, amma kana ta kawo hadisai wajen ainihin tafsirin. To ga wannan magana ka kiyaye ta, kar ka rinka kawo munanan hadisai waɗanda ba su inganta ba, saboda duk mutumin da ke ɗaukan hadisan da ba su inganta ba yana wa'azi da su, zai shiga kaskanci a cikin rayuwar shi, sannan kuma wata ran sai ya faɗi an ƙaryata shi. Wa haddathani Abu Tahir wa Harmalah ibn Yahya qala akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab an Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utba anna Abdullah ibn Mas'ud qala, Abdullah ibn Mas'ud ya ce: ma anta bimuhaddithin qauman haditha la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, to kai a matsayinka na malami ko mai wa'azi, babu wani lokaci da za ka zan kana karantar da mutane waɗansu hadisai waɗanda hankalinsu da fahimtarsu ba za su iya ɗauka ba, sai ya zama wasunsu sun samu fitina, wato sai sun samu ruɗani. Abin da wannan magana take nufi shine, tun lokacin da za ka karantar da hadisai, ka yi ƙoƙari kana tace hadisan da za ka karantar da mutane. Na ɗaya, ka tabbatar da cewa ingantattu ne.
Na biyu, ka rinka duban hadisan da suke jawaban da ke cikinsu abu ne ƙarara, domin in ka faɗa wa mutane abin da ya fi ƙarfin fahimtar su, ko da ya inganta, to wani zai ruɗe, daga ruɗanin nan zai shiga fitina, don sai ya nemi ƙaryatawa. To yana ƙaryatawa shi kenan ya shiga ruɗani, ya shiga fitina. Don haka a matsayinka na malami sai ka rinka tace irin hadisan da za ka rinka gaya wa mutane don kar ka saka jama'a a cikin ainihin fitina. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga fitina tun daga duniya har kabari har lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'ar musulmi, saboda yadda lokaci ya kakkauto, insha Allahu ta'ala ba mu saurara a nan sai an jima, kuma an je can Tudun Wada za a ci gaba da karatun Sahihul Bukhari. Kamar yadda jama'a so gani, in Allah ya so, karatun Sahihu Muslim ya zauna a wannan wuri in Allah ya so kullum da la'asar Asabar da Lahadi ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 6 in Allah ya so. Allah Maɗaukakin sarki don girman Alƙur'ani, Allah ya albarkace mu da waɗannan hadisai da muka karanta. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kyakkyawar fahimta da aiki na gari. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.